Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, ah, Jummai yauƙi.
Malam Najib.
Na'am Hajiya.
Na san ka yi mamaki da na kira ka ko?
Gaskiya na yi mamaki sosai.
Bai kamata a ce na ci gaba da ɓoye son ka a raina ba.
Hajiya, so fa kika ce?
Eh, ina son ka, Malam Najib.
To amma Hajiya.
Dakata. Kana tunanin rayuwa ko? Ina so ka sa ranka. Ni zan doki nauyin komi. Ni kawai fata na ka yadda kana so na, kuma ka yadda za ka aure ni.
Haka ne, amma dai Hajiya.
A'a, kaka ce komi. Kawai fata na ka amince kawai.
Shikenan, na amince. Amma dai yana da kyau ki bani lokaci na yi shawara, in so duk abin da na yanke sai na zo na sanar da ke.
Zuwa yaushe?
A'a, ki ban kaman sati ɗaya. Insha Allah duk abin da na yanke za ki ji. Na gode. To ni zan koma.
Malam Najib, ka yanku in ba komai ka saka min nan ba waya.
To shikenan. Gashi. Na gode sosai. Na gode.
Malam Salim, sannu da zuwa.
Yau Hajiya, sannu.
An yi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Da na kira ka ne ba don komai ba.
Na'am.
Na kira ka ne a kan wannan abokin naka. Ka gani mazan yanzu ba su da gaskiya.
Gaskiya ne.
Shi kuma na ga alamun akwai tsoron Allah tattare da shi ba. Shi ne nake nema ya bani haɗin kai, shi da mu yi aure da shi. Shi kuma ya ki bani haɗin kai. Na rasa yadda zan yi. Shi ne na kira ka don ka same shi ka masa magana. Idan Allah ya bani haɗin kai, shi mu yi aure mu yi zaman lafiya da shi.
Ok Hajiya, in dai wannan ne aure ai abu ne mai kyau. Kuma insha Allah zan ba shi shawara akan wannan.
Allah ya sa ya gane.
In dai wannan ne na gaya miki babu wani damuwa insha Allah.
Ka turo min da account number ka ko? Ha, tunda ina da number wayan ka ba.
Hajiya, har da hidima haka. Da godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Ba komai ai. Ka turo.
Ba damuwa, na gode.
Ah, wai sauri nake ko da wannan bari in sa dai a kawo maka abinci ko?
Wallahi azumi nake yi.
Ok, azumi kake yi?
Ina azumi.
To, Allah ya karɓa.
Amin amin. To ni zan wuce.
To shi kenan.
Na gode.
A yadda min shi.
Ka so wanda ya so ka hakan na da girma. Na ci kaga ta nuna maka duka yarda ka duba.
Hayya.
Jummai yauƙi, Jummai
Saurat. San abin da yasa na kira ki?
Sani ba Hajiya ta.
Dazu na kira Salim, abokin Najib.
Eh.
Kuma ya min alkawari cewa zai sha min kanshi.
Ke.
Zai magana da shi. Kawai ina ganin Allah ya sa ya yadda. Tun ina ƙaunar shi sosai. Amma me kike gani zaki iya yi a kai?
Ai Hajiya, ni nake da abin yi a kai. Yanzu kin san me za a yi? Mu je, in ba mu same shi a majalisa ba, na san yana gida. Tunda da yau kin ga ba rana Islamiyya ba ce.
To.
Kin san an Hausawa sun ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Da can kina zuwa ke ɗaya, yanzu ko gashi mu biyu, sai ki tashi mu tafi mu same shi.
Za a ci nasara?
Za a ci nasara Hajiya.
Haka kike gani?
Sosai ma.
To, bari dai in kawo gida.
To amma Hajiya, sai dai akwai ɗan wata matsala ne kawai.
Me yake faruwa ne?
Hajiya.
Sauran kenan.
Dai akan wannan baki da matsala.
To shikenan, ki baki da damuwa, hajiya ta. Hajiya ta.
Bari da ko jele.
Ka so wanda ya so ka hakan na da girma. Na ji buka ta
Na sani, ina jin ka.
Wata shawara da nake so in baka.
nuna maka.
To yau kuma?
Eh mana.
Kai dai baka rabo da shawarwari. Ina jin ka. Ya aka yi?
Shawara nake so in baka akan Hajiya Jummai. Ka san cewar tana son ka. Ya kamata a ce ka ba ta dama ku yi rayuwa, ku yi aure.
Salim, na san cewa Hajiya Jummai tana sona. Kuma kai ma ka san ina son ta.
Haka ne.
Amma aure tsakanina da ita bana tunanin zai yiwu. Domin Hausawa cewa suka yi wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Bana son ɗauko wa kaina abin da ya fi ƙarfina. Ka fi kowa sanin cewa ita attajira ce mai dukiyar gaske. Ni kuma aikin da nake yi, kuɗin da nake samu bai taka kara ya karya ba. Ina kake tunanin zan samu kuɗin da zan iya ɗaukan ɗawainiyarta? Babu Salim, babu.
Amma kada ka manta ita take son ka ko? Duk wani abu da ake buƙata za ta yi.
Amma ni abin da nake gudu shine ina tsoron in je in ɗauko ta, in ajiye ta, kai a wani gida ma zan sa ta. Mu zo mu zauna, a zo ana tsitsitsi. Ka fi kowa sanin kai ne amini na. Idan aka yi abin nan na shawala, kai ne mutum na farko da zan zo in dinga samun ka mu dinga tattaunawa akan wannan abu.
Ba ganin idonka ba, kai ma ka san cewar kana da nasaba kuma kana da nagarta. Ina tunanin wannan abun ta duba ta yarda da kai har ta baka soyayya. Kawai ka yarda da ita.
Salim.
Najib.
Salim.
Najib.
Na yarda da shawararka, amma ba magana ta gaskiya ba zan bari ka ɗora na keke ɓera ba. Kaga, ni yanzu ma lokacin makaranta yayi na Islamiyya zan tafi. In yaso sai mu haɗu bayan magariba ko?
Tafiya kai ka bar ni kenan.
A eh mana malam. San wannan zaman da kai akwai abin da kake jira, saboda haka in ka gama ka sanar da ni. Na san ai kai kana nan akwai abin da ka tara mutumina.
Malam Najib.
Na?
Haka mun tare ka kan hanya ko?
Wallahi kuwa.
Alkawarin da ka ɗauka kwana 2 mun je ka shiru. Gashi har lokacin da ka ɗiba ya wuce ba mu ji daga gare ka ba.
Gaskiya ne. Gaskiyar magana shine ba ni da amsar da zan baku. Shi yasa ban dawo na sanar da ku ba har lokacin ya wuce.
Ai gani ne duk abin da da namiji zai nema gurin mace Hajiya tana da su.
Ba za ki gane ba. Ki yarinya ce. Amma dai wannan magana kamar yadda na faɗa a batta haka kawai.
To shikenan. Ina neman wata alfarma guda ɗaya a gare ka.
Ina jinki.
Ina so na ji dalilin da yasa kake amincewa da auren Hajiya.
Gaskiyar magana dalilin yana da ƙarfi. Amma abin da zan iya ce muku a halin yanzu, ku yi haƙuri. Ku tara gaba. Na gode.
Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, Jummai yauƙi, ah, Jummai yauƙi. Samari sun haɗu dukiyar Jummai suka sare. Samari ayo soyayya don